Salamu alaikum, Brother Ibrahim da wanda kuke saurara Kibla FM kai sai, suna na Fuad Umar. Brother Ibrahim, ka san lokacin sallan Idi ya kusa, ko mu ce ya ma kai, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne, lokacin Idi ya kai, bro.
Ya kai.
Saura kwana 3.
To wasu kuma hankalinsu kwance domin sun shirya, wasu kuma gaskiya suna cikin damuwa. A me ke sa wani ya yi kaga wani na nan gashi da iyalinsu suna cikin damuwa, alhali kuma idin kuma lokacin farin ciki ne? Me ke kawo wasu ke cikin bakin ciki kafin ranar idin nan? Me ke kawo wannan abin?
To, Broda Fuad, wato matsalin tattalin arziki ko kuma yanayin samun mutum a irin wannan hali da ake ciki, wanda duniya gaba ɗaya ma za mu ce, ba wai Najeriya ba, akwai magidanta da yawa wanda lokacin sallan nan idan ya zo hankalinsu yana tashi, ko da ma ƙaramar sallah ne ko da babba wanda ake yin wato lahiya kenan, domin ba sa da wannan abun da matsin tattalin arziki, wannan sunna mai ƙarfi ɗin ba sa samu su yi, kuma ga yara ga iyalai, wani ma kuma ya saba dai, amma sai ka ga wani shekaran in ya zo bayi da halin yi, sai ka ga ya shiga cikin damuwa.
Yau. Wato kuma musulunci ya bukaci waɗanda suke da iko su taimaka ma waɗanda ba su da iko, ko ba haka ba ne?
Sosai ma, musulunci ya koyar da haka.
In ba za ka sai ma mai shi rago ba, musulunci wai ka yi mishi kyautan nama, haka ne?
Eh, haka ne, gaskiya ne.
Addinin adalci kenan. Don da kuke sauraron mu kai sai on Cable FM again, suna na Fuad Umar. Brother Ibrahim, akwai wani reporting da ya shigo to Cable FM. Wato wannan abin da ya shigo, wani bawan Allah ne wanda ya kanshi Sheikh Professor Isa Ali Pantami, malami ne da ke Nigeria. Wato na gan sunan shi kuma ana yada hoto shi da wasu raguna. Shin yana kiwo raguna ne ko dai a shi yana sada nama ne? Me yasa ake yawo da wannan hututu nan? Menene reporting na Brother Ibrahim?
To, Broda Fuad, wato shi dai wannan babban malami ɗin, wato Sheikh Isa Ali Pantami, wanda aka san shi kuma yanzu za mu iya cewa dai babban wato jigo ne a jihar Gombe amma Najeriya, tunda ya riƙe manyan mukamai, wato yanda kamar muka fara buɗewa, kamar yadda wannan babban sallah yake gabatowa, sallar layya kenan, wato ya yi rabon wato abubuwa ne na hidiman sallah, wato daga kan raguna da kuma shanu, wato wa mabukata da kuma wato ‘yan uwa da abokan arziki. Duk da dai wannan rabo ɗin, Broda Fuad, akwai cece kuce a kai, domin da yawa akwai wanda suke fassara shi da cewa wannan abun siyasa ne kaɗan, domin wato irin wannan abun bai saba yi ba sai a wannan lokaci da ya fara shinshina wani abu na siyasa, inda ya raba raguna sama da 150, shanu sama da guda 12 da kuma kuɗi wato zunzurutu mabukata da Gombe da kuma Abuja da kuma wurare daban-daban, wanda jimillan kuɗin da ya kashe yin wannan hidima ya kai kusan miliyan 400 da wani abu, Broda Fuad. To wannan dai shine ya kawo cece-kuce, inda ake ta farfaɗen maganganu, ake wasu suna yabo, wasu kuma suna ta cewa siyasa ne wannan abun da shi Isa Ali Pantami ya yi.
In na ji ka da kyau, ka ce adadin shanayen da Sheikh Isa Ali Pantami ya raba matalakawa, adadin raguna nawa ne?
Raguna 150, Broda Fuad.
150, shanu kuma fa?
Shanu guda 12, Broda Fuad.
Sannan kudade kuma ya raba ma talakawan nan domin su ci sallah da shi.
Eh, kuɗaɗe ya raba sosai ma.
She ƙwace wasu na tambayan, wasu na cewa kamar siyasa yake yi.
Eh, siyasa ne, Broda Fuad, domin idan ka duba, ni ma yana da wannan ra'ayi ta ɓangaren cewa akwai siyasan, domin ana masa kirarin da zai zo ya nemi wani kujera na wato daga Gombe ɗin. Shi yasa ka san mu a tradition namu na Afirka muna da irin wannan abun, kana neman abu kakan zo ka yi rabo domin ka jawo ra'ayin wato wa'inda za su zaɓe ka.
A Brother Ibrahim, ka ce ka kuma kana da ra'ayi, kana fahimta kamar siyasa yake yi da kai da wasu. To ina so
Ina da fahimta.
Ina so da kai da wasu na ku buɗe kunnuwanku. Zan zuba muku wuta.
Na.
Ka gane ko? Ya ban mamaki ma ka sa kanka ciki.
Oh.
To tun da ka sa kanka ciki, ka kuma ka shata. Yanzu ku da kuka ce wai siyasa yake yi, mutu ya raba wato raguna over 100 ya ba talakawa su yi layar da shi. Sai kuka ce siyasa yake yi domin me? Domin kuna gan kamar yana da ambition zai run for wani office cikin Najeriya. Wannan na ce muku kaman kafin ku zo ku ce siyasa yake yi, ina so ku kuma ku zo ku yi siyasa na raba kaji. Kafin ma so ma wannan magana. Shi ya zo kun ce ya raba raguna, sai kuka ce siyasa yake yi. To ku kuma da kuka ce siyasa yake yin nan, shin kun zo kun raba kaji ko da kifi, me kuma kuka raba? Kafin ci gaba ma ina tamman kai da waɗanda kuka ce wai siyasa yake yin nan, me kuma kuka raba matalakawa? Ku bani amsa.
To, Brother Fuad, abubuwan da muka raba, ai ka san shi alkhairi wato ba a faye so ka nuna shi ba ma in kana yin alkhairi. Al'ada ne na 'yan siyasa wanda idan za a raba abu za ka ga an zo an sa kyamara ana nunawa. Amma abu in dai har wato na
Ba shi na tambaye ka ba, Brother Ibrahim, na tambaye ka me kuka raba. Shi ya raba raguna. Sai kuna yawo kuka ce wai siyasa yake yi, saboda siyasa yake yi. Ku da ba saboda siyasa kuka yin ba, kaji nawa kuka raba? Shi mun samu adadin ragunan da ya raba, kuma ba na adadin kajin da kuma kuka raba ko kifaye.
Ha, Brother Fuad, kafin mu zo wurin.
Ba inda za mu tafi, ba inda za mu tafi, ba inda za mu tafi.
Ka tambaye hujja.
A'a, ni a'a.
Hujja shine.
Samu haƙuri.
Mu mun raba abubuwa, Brother Fuad, amma mu ba ma so sai mun nuna wa duniya cewa mun raba. Amma Abubuwa kan kowa yana raba abu ne ƙarfinsa.
babu. To wannan yana cikin matsalan mutane mu Africans, kuma bakin mutum. Shi ne, shi kullum yana da wani abin da zai complain ya ce kamar wani ya yi kaza, ga abin da ya sa ya yi, wani ya yi kaza, ga abin da ya sa ya yi. Bi mana wani ya raba raguna over 100, sai ka ce saboda siyasa ya yi, amma ka yadda kaman aikin alkhairi ne, raba ma wato wanda ba su da iko su yi layyan nan, ka ba su ragunan su yanka su yi layar da shi, ka yadda aikin kirki ne, amma sai ka ce saboda siyasa ya yi. To kai da kake gan kaman saboda siyasan yayin, kai zo ka yi da ba sunan siyasa ba, sai ka nuna yanda ya kamata a yi. Ka gane ko? Tun da shi ya yi, ka ce saboda siyasa ne. To kai da kake gan kaman ka yi kuma ba yi maka wannan zato a ce saboda siyasan nan, me kake jira? Ba mu ji ka raba kaji ba, kifi ba mu ji ka raba ba, kwai kwai ma ba ku raba ba. Sai yasa na ce kaman surutu da yanda kuke samu kuna ta shishiga cikin abin da mutane suke yin na alkhairi, ku ce sun yi saboda kazan nan, gaskiya abin da yana son yi wari. Ya kamata ku stop, ku kasance wanda yake za ku appreciate kindness. Wannan abin da ya yi ga wasu talakawan nan ya faranta musu rai, sun samu ragunan da za su je su yanka su yi layya da shi. In dai ba ka fito ka zo ka ce muna kaman ka kama shi da ya je ya sata kuɗi ne ya sayi ragunan nan ba, to baka da bakin magana, sai dai ka yaba aikin da ya yi na ko kai shuru. Ni a fahimta na kenan, baka da abin da zaka faɗi.
To.
Na'am.
Brother Fuad, alkhairi yana da kyau, mu ba mu hana a yi alkhairi ba, muna so a yi alkhairi matalakawa a samu a yi walwala a wannan sallah ɗin.
Na'am.
Point da nake so na yi making shine, Brother Fuad, Sheikh Isa Ali Pantami ya riƙe manyan mukamai a ƙasar nan, kuma ba wai shekara ɗaya da ya wuce ba, shekara 2.
Na'am.
Kusan za mu iya cewa shekaru 6 da suka wuce Sheikh Isa Ali Pantami ya riƙe manyan mukamai a ƙasar nan.
Na'am.
Amma a duk wayannan shekaru ɗin da yake riƙe da wannan mukamai ɗin, Brother Fuad, ba mu taɓa ganin lokacin an zo an yi irin wannan abun da yanzu ake yi ɗin ba.
Na'am.
Ko da yana yi, ba wai mun ce bai alkhairi ba, yana yi, to amma irin na wannan lokaci da aka fara guguwan, aka fara kiransa zuwa ga wata kujera, shine abun ya daɗa fitowa. Wanda abin da ya sa muka kuma daɗa faɗa shine Sheikh Isa Ali Pantami mun san ba ɗan siyasa ba ne, malami ne. Kuma malamai kullum muna sa su akan abubuwan da suke suna yi ne ba don riya ba, ba kuma don a gani a faɗa ba. 'Yan siyasa wayanda su ba sa koyar da addini su suke irin wayannan abubuwa. To shi yasa duk wanda ya ce sabida siyasa ne, za a iya ba shi uzuri, domin da ya sa yana da daman kamar yanzu. Kaga yanzu ma za mu iya cewa bai da wani kujera a hannunsa. Lokacin da yake da kujera, yake da dama, yake da kuɗin da ya fi na yanzu ma bai ba, sai yanzu lokacin da ake danganta shi da neman wannan kujera. To kaga duk mai faɗan wannan magana ɗin ya kamata a bashi uzuri, kuma a ce eh, abin da mutum ya faɗa akwai ayan wato gaskiya a cikin wannan magana.
Kuna sauraron mu on Cable FM, suna na Fuad Umar. Wato ba ku son gaskiya, Brother Ibrahim. Wannan bawan Allah, ka tuna not too long ago, wani lokaci an samu wani matsalan da ya taso tsakanin wato 'ya'yan marigayi Sheikh Muhammad Awal Albani. Wannan matsala tun wannan lokacin da abin ya yi zafi, ya zo ya shige ma al'umma duhu, aka ta neman bakin zaren nan, bawan Allah ga ya tafi ya samo bakin zaren, ya kawo wani wato understanding, ya kuma share ma mutane awaye wannan lokacin nan. Ka tuna da wannan lokacin ko? Ya share ma mutane awaye. To, mutum da ke yin wannan abin ga, da wuya ka ce kamar sabon abu ne. Impossible. Impossible. Yau in ka ce wai saboda siyasa ne, a cikin wato shekaran da muke ga, lokacin da ake wato layyaye ga, mutane kuma nawa ka san su suna siyasa na kuma suka raba raguna 100 da sama yau yau ga da muke maganan nan? Akwai wasu na suna da iko su yi wannan, na kawo ka. Wasu na suna da iko su yi, amma wasu ma in za su yi, shi kaman wani abu ne da yake suna cikin office suke yi. Ko da ka ce wani ya yi ne, kan mai shi yana cikin office yake yi. To irin wannan ma za ka kami shi zarge kamar kila na gwamnati ne yake yi, ya je cire kuɗi ya yi. Amma wannan private capacity shi as dan ƙasar Najeriya kuma musulmi, ya ganga 'yan wansu musulmai lokacin sallah ya kai, me zai yi faranta musu? Sai Allah ya ba shi iko, sai ya yi. Da yayin nan sai kuka saura kuna ta kara kara. To kai na tambayan ka again, ka gaya muna, kaji nawa kuka raba da kai da wanda kuke kara karan nan? Kaji nawa kuka raba?
To, Broda Fuad, aikin alkhairi mun samu maluma suna gaya mana idan kai da hannun dama ma ba a son hannun hagu ta san kai wannan aikin alkhairi.
Ah, ban karɓan wannan, ban karɓa. Abin da yasa bana karɓan wannan. A'a, abin da yasa bana karɓan wannan magana ga zaka muna wasan kwayon kura ne. Abin inda kaman Sheikh Isa Ali, iya kuri, iya kuri, na sa abin na da zafi. Inda kaman bidiyon bai fito an gan kaman Sheikh Isa Ali Pantami ya raba raguna 100 da saman nan ba, da waraka kun je kun ce muna wani kato ne daga Gombe ko wani Kaduna shi ya je raba. Da kun wallafa wani karya, kun zo kun yada, she mu taima wrong person addu'a, she mu taima wanda yake bai da wani hannu cikin abin addu'a. Amma yanzu ga da muka san shi yayin nan, in ba komi da addu'a da ya sha, don aiki alkhairi ne. Ai wannan ma kawai alhamdulillah, ba batu wani riya ciki, ba batu wani saboda siyasa cikin sam.
To, To ka san na ce ma daga farko dai shi Malam Isa Ali Pantami kowa ya san ɗalibin ilimi ne, malami ne a Najeriya, kuma abubuwan duk da suke yi kaga mutane za su yi koyi da shi akan wannan al'amari ɗin.
sam sam sam.
Ba mun ce ya yi a yadda sauransu zai shigo ba, amma kaman buɗe ƙofa ne wa wato irin wannan al'amura ɗin su dinga shigowa. Mun samu tarihin sahabbai wanda su Sayyidina Umar, wanda suna raba abubuwa, Broda Fuad, da daddare wa talakawansu, wanda talakawansu ba su san ma su waye suka raba wannan al'amari ɗin ba. To ka gani akwai wato tawalu'u kenan da ya kana cewa kama ba ma mutumin da ma wato ka san mabukaci ne, bai ma san kai ka bayar ba.
Kuma ba za ma ka zo ka nemi wani abu a wurinsa ba. To amma irin wannan mun san cewa kamar yadda na faɗa, gwamnoni, 'yan majalisu, sanatoci, ciyamomi, kansiloli su suke tara mutanensu su ce gashi lokacin layya. To kaga shi ma ya shigo ciki. Idan aka ce siyasa ne, to bai kamata a ce a ɗaga jijiyan wuya ba, sai a ce eh to siyasan ne. Ai ba wani abu ba ne tunda ya shiga siyasan kuma yana neman siyasan, ba wani abu mai muni ba ne din an ce ya raba abu
A'a, amma ka ku ce wai ya raba, a'a, a'a, ai wannan ma wato shari ne za ku kulla wurin nan. Ku ce wai ya raba saboda siyasa. To yanzu a shari ne mana. A yanzu in ba siyasa yana yin alkhairi ko bai yi? In dai yana yin koda lokacin da ba siyasan nan, me ke gwadawan ya yi yanzu dai zama siyasa? Sai sa ka je ka farko, ka je ka neme mutanen da suka san shi. Ko da wani kidayayyu ne kagan kamar ya sha musu alkhairi yana yi, to yau ya yi, me yasa za ku kawo batun ku ce wai saboda siyasa yi, alhali mutum ya saba yi? Ko da yake ban da too much record kan abin nan, amma wanda ya faru gidan Sheikh Albani, mun gan yanda ya je ƙoƙari ya share ma bayan Allah awaye wurin nan. Wannan na gwada kamar aiki ne da yake ko ba ka son shi, ba ce wai ka so mutum ba. Kaga wasu mutane suna da matsala, matsalan da suke da shi, wani na nan ya ce wasu saboda siyasa ne, ba domin kuma domin bai son Sheikh Pantami, bai son shi, bai kaunan shi. Shi yasa duk lokacin da aka yi, in yayi alkhairi, in sunan Sheikh Pantami na cikin, ya yi dabara yanda za yi ya kwaba ma wannan abin nan wani ma'ana daban. Ka gane? Shi yasa in kaga wasu suna cewa kamar saboda siyasa ne, saboda siyasa ne, suna da agenda. To wannan kuma ya kamata mu dismiss wannan abin nan. In ba haka ba, ya karama wasu mutane gwiwa da suke da niyyar su yi alkhairin ga, domin suka zo suka yi ta lokacin sallah. Bi ma'anar lokacin sallah ya kusa, in ka dan siyasa ne ka raba rago. In ka raba raguna, su Brother Ibrahim sun fito su je su ce kamar kana kaza kaza, su maka sharri.
A To Brother Fuad, ba maganan sharri ba.
to maka sharri.
Ni Isa Ali Pantami ina daga cikin wanda suke son sa. Kuma ina yaba
Ba batun kana son shi ba ne, batun adalci ne.
Na'am. Eh, bajin adalci duka. To amma abin da ni kalman da nake so in ji daga wurinka shine, idan aka ce wane ya yi abu na siyasa, akwai aibi a ciki? Babu wani aibi a ciki. Dalili ko shine Wannan abun
Akwai aibi a ciki. Bari in ga maka abin da yasa akwai aibi a ciki mana. Ka mini tambaya, baka bari ta baka amsa. Tambaya ka mini.
Kai haƙuri, to yi haƙuri, barin kai aya. Barin kai aya. Dalili shine duk wannan irin rabo da ya yi, Brother Fuad, in ka duba a wurin mu shine 'yan siyasa ne suke irin wannan rabo. Babu wani single handed mutum da zai zo ya irin wannan rabo na manyan kuɗaɗe haka da manyan abubuwa in ba ɗan siyasa ɗin ba. To shi yasa aka danganta abun da siyasa ɗin. Kuma menene ya riƙa mukami Kuma yana
na haka hasada ne. Inda haka hasada ne, wanda hasada ya shigo ciki kenan. Inda ana zance ba wanda zai yi shi kaza kaza, hasada ya shigo ciki kenan.
To yanzu Brother Fuad,
na ce na kunna hasada,
da na maka ka bani ansa.
Hasada ya shigo ciki.
Kalman menene aibin an ce siyasan a ciki?
A'a, kafin mu kai wurin nan, yanda ka zaka ce wai wani da wani ke su yi, ya samu wani, wannan kalman nan ya nuna hasada na ciki. Cire wannan kalmar ka yadda shi gefe.
Hasada.
Hasada na cikin shanin nan.
To Brother Fuad, babu hasada ko
A ni da na gan kama ko wani alama hasada kadan cikin shanin nan da kuke son ku yi kan wannan alkhairin da yin ga. Na biyu, mu koma kuma kan wani tambaya kai da su, domin ka ta saura ka dibi hagu hagu an manta. Na'am.
Na ce abin da ya yi an ce siyasa ne, ne aibin din an ce rabon da ya yi
Very good, very good, very good. Ai abin da yasa na ce kaman wannan nan ba adalci ba ne. Ko da yana da ambition kan wani shanin siyasa, in shi bai ce ya yi shi saboda siyasa ba, kaga ko suna nan suna da niyya su yi mishi addu'a saboda wanda aikin kirkin da yi na alkhairi. Za su yi addu'a, sai kuka zo kuna cewa kamar oh, saboda siyasa yayi, kun kara musu gwiwa su yi mishi addu'a. Domin sun ce kamar oh, inda saboda siyasa yayi, ai wannan ba aikin alkhairi ba ne. To kuma su kuma bayan Allah kuma aikin alkhairi suke addu'a. Yasa irin yadda kuke yin nan kuna canja ma aikin na ma'ana. Dole ne a matsayin shi malami ya san kamar wannan aikin alkhairi ne, kuma yana da niyya, yana da fata kuma Allah ya saka mishi da alkhairi. Sai ku kuma kuna canja abin nan ku ce saboda siyasa yayi.
Ina kuna so ku bata mishi aiki kenan na lada da kuma na addu'a. Kuna so ku bata mishi aiki kenan na lada da addu'a. Ya za kamata ku bari.
Yanzu Broda Fuad, 'yan siyasa, yanzu Broda Fuad, 'yan siyasa ba sa aikin alkhairi?
A ni in ka ce mini wani ya je, bari in ga maka wani magana. In ka ce mini wani ya je yayi wani abu musamman saboda siyasa kawai je yi, ban da lokacin sai mishi addu'a. Ka fahimta ko? Domin wannan nan selfishness kenan, bi ma'ana inda ba wannan sha'ani saboda siyasan nan da bai kula da talaka kenan ko? To irin wannan mutane ni ban da haƙuri da su.
Yawwa.
Sai sa wannan rigan nan, wannan rigan nan ne ban son ku sa ma Sheikh Isa Ali Pantami, ba rigan shi ba ne, ku je ku sa ma masu kayan nan. Shi ba nashi ba ne.
To ai, to Broda Fuad, bari dan ƙara bayani akan wannan al'amari din, abin da ya ce siyasa. Gwamnoni da 'yan majalisu duk sukan raba kaya, kowa ya sani, akan ce ai gwamna ya yi siyasa. Shi Malam Isa Ali Pantami yana da rufin, kafin ya zama minista ma ya riƙe babban kujera, ya riƙe NITDA, babban wuri ne yana first tenure na Buhari. Lokacin bai yi wannan rabo da yake yi yanzu ba. To, yanzu sai ya zo, ina zuwa Broda Fuad, bari making point. Sai yanzu sai ya zo sai ya yi wannan rabo. Rabon da ya yi kuma yanzu shine, a da yana da daman da zai iya wannan rabon, sai bai yi ba, sai yanzu ya zo ya yi. To, din yanzu Broda Fuad an ce ya yi rabo irin na 'yan siyasa, shi ne na ce maka ba wai problem ba ne a ciki. Tunda yanzu 'yan siyasa suna raba ragunan kuma su ma ai akwai, da iya cewa sun yi ne domin mene siyasan, kuma za su iya samun lada, aikin alkhairi ne, sun faranta wa mutane, sun raba raguna ɗin. Duk da dai da iya cewa kuɗin mutanen ne suka ɗauka suka musu da shi, amma dai ai aikin alkhairi ne duka 'yan siyasa suke. To ba aibi ba ne. Saboda haka kalmar hasada muna yi masa ba mai muna masa hasada ba ne. Duk a cire a ajiye. Isa Ali Pantami na da daman da zai nemi kowane kujera.
Mutum bai ce muku saboda siyasa.
Akwai alamu.
Dole ne sai kun canja kun bashi kun ce saboda siyasa yi. Dole ne. Nan na ce kamar kuna da wani agenda, kuma agendan ku nan ba adalci ba ne. Bawan Allah nan abin da ya yi na raba wannan raguna dari da nawa, dari da nawa ne? Adadin ragunan da ya raba.
Na'am.
Adadin ragunan da ya raba.
150.
150.
Eh, guda 100.
She kai Brother Ibrahim da wanda kuke cewa saboda siyasa ya yi, ku ba ku raba ko kaji biyar biyar mun gani ba. Ba wani kaji ne ku raba.
Kana ta maimaita, kana ta maimaita
magana. Abin da dole maimaita.
Maimaita magana.
Ba ku raba kaji ba.
Gaibi ne, ba ka san raguna nawa muka raba
ba. Ba abin da kuka raba. Ba abin da kuka raba. Shi yasa yanzu ba, kaga yanzu ga Yanzu ba kuna cewa kaman wai a da bai taba yi irin wannan abin ba.
ya kai ka sani.
Ya kasan kama a da bai taba yi ba?
To yawwa, yanzu yadda muka yi muka sani yanzu shine da ɗin ma yana da hanyar da zai iya sanarwa.
A'a, ba na ce ya kasan kamar da bai taba yi irin wannan alkhairi ba.
To, ai abu ne Broda Fuad wanda ya bayyana irin wannan alkhairi da wannan ya raba wannan kaya ba Broda Fuad, raguna 150 da shanaye da wannan kuɗi ba, a da bai taɓa yin irin wannan al'amari ɗin ba.
Me yasa ka ce bai taba yi ba? Menene hujjanka?
Yawwa, hujja na shine ko ya yi bai taɓa fitowa ya nuna wa duniya cewa gashi nan ya raba kaza ba, ya ba mu wane, ya ba mu wane ba, bai taɓa nunawa ba.
Shi yasa saboda shi ne ka ce bai taba yi ba. Ashe nan kaga akwai muhimmanci irin wanga abin kuma ana gani. Kaga yau ka ce bai taba yin wannan alkhairi ba, amma yayi video kuma aka nuna alkhairin da ya ku ce me yasa aka nuna video. Shi yasa na ce kamar inda ba irin wanga video nan da har Sheikh Isa Ali Pantami ya zo ya bar duniya, wanga ka ce bai taba yin wanga alkhairi ba. Ashe kaga ire wannan video ma alkhairi ne yana wanke su. Ka gani da har ya zo bar duniya kun ce bai taba yi ba. Shi yasa kuna magana bibiyu.
To Broda Fuad, abin da ya sa muka ce bai taɓa yi ba shine inda yana ta inda ya taɓa yi to da ya yi ba dan siyasa ba ne. Yanzu abin da ya shi ne na siyasa.
La ilaha illallah. To yanzu samu haƙuri. Da nan me yasa ka ce a'a samu haƙuri.
Da yana yi.
Samu haƙuri. Kai inda ka ce wai ya yi saboda siyasa har wa yau tunaninka kake yi, shi bai faɗi maka haka ba. To baka tsoro kaman Ubangiji kuma ya kama ka da waɗanda kuke cin ku canja mishi niyya abin da yasa ya abu? Baka tsoro?
Na'am. To shine Ai Broda Fuad, shi wato wai niyya ko kuma mu ce mu a Najeriya inda muke mu'amala da shi ne yau da gobe fa, Broda Fuad, ba wasa ba ne. Kuma aka ce in ka ga kare na shinshina takalmi, Broda Fuad, ɗauka zai yi. Akwai alamomi, akwai kuma maganganu duk da yake faruwa, Broda Fuad.
Ba yanzu ba ina son tambaye ka, shin ragunan nan da ba zo an ba ku uku uku huɗu shine kuka damu nan ko da inda ka samu uku ciki ne da waraka ina mi.
Mu fa, Broda Fuad, abin da muke so shine shi malami ne wanda ya san hukunce hukuncen abubuwa. Raba abubuwan da za a yi shine a raba abubuwa ba tare da wato an nuna a cikin zai iya kawo wani al'amari na riye-riye ya shigo. Mu shine wato ɗan ƙorafinmu akan abin da ya yi ɗin. Domin 'yan siyasa su suke da wannan al'ada ɗin. Maluma ba sa da shi. Ai maluma suna raba abubuwa. Amma ba za ka ga maluma sun fito suna nunawa ba.
Shi yasa Yanzu kai ka canja magana, yanzu ka ce kuma riya ya siyasa da kuma riya.
Shine maganar mu kawai. A'a, na ce zai iya kawowa. Raba abubuwa a waje zai iya kawo cewa ai abu ba dan Allah ba.
duba, zai iya Kawowa.
Eh, zai iya leading kawo.
A'a, A'a, zai iya kawowa ba hujja ba ne. Sai dai wanda ya aikata abin ya yi shi da niyyar wannan abin. Ka gane ko? Amma kai ba ka canja mishi niyya. Aikin da yin ga aiki ne mai kyau. Ka gane? Ko da ma a ce zuwa gaba ya zo ya samu wani opportunity, kamar da wasu ke fada, kamar yana ƙoƙari ya samu wato a wani position na governor. Ba mu samu wani abu official ba. Amma ko da ya zo ya samu wannan kujerar na, ashe inda yana raba wato raguna kafin ya zama governor, ashe ya zama governor na shanaye zai raba shanu dubayya kenan. Ashe wannan irin wannan ake so. Inda mutum ba ka samu ofisin ba kana raba raguna, a san ka samu ofisin nan ka raba shanu.
Eh to, shi ne ai muke so duk mun ce ya yi abu don siyasan, ku bar jin tsoro, shiga siyasan ba matsala ba ne, kuma yanzu ya shiga siyasa ɗin, kuma din ya yi abu don siyasa ɗin ba wai aibi ba ne. Shi ne kawai mu abin da muke so ku fahimta. Mun ce ya yi don siyasan, sai ku ce a to Allah ya sa ya zama alkhairi. Shikenan, ba wani abu ba ne, bro da
A'a, ai wannan addu'a da yanda ya kamata ka yi shi ne, ko da kana wani zato ne, sai ka ce Allah ya sa ba saboda siyasa ba ne. Da ka inda ka faɗa kama ka yi kanka adalci, da ka fito ka ce kamar saboda siyasa ya yi. Wurin da kuka kuskure, ya kamata shi ka yi fata ka ce Allah sa ba saboda siyasa ba ne. To wannan lokaci ma gwama gwama kenan. Amma shi ka fito ka zo ka ce saboda siyasa ne ya yi, wurin nan kai da shi kun samu case gaban Allah. Domin ka zo ka da tabbas kana magana ka ce saboda siyasa ya yi. Shi yasa nan kan Kibla FM ina gaya maka, Brother Ibrahim, ka janye ka nemi gafaran Sheikh Isa Ali Pantami da ka ce saboda siyasa ya yi, she ka canja ka ce Allah ya sa ba saboda siyasa yi ba. Ina ga daga nan ka wanke kanka kenan, kada shi baka da wani case wurin Allah. Amma ka stand firm ka ce wasu saboda siyasa yi, believe me, kada shi kun sai gaban Allah. Yanzu kake da zabi, kake da zabi.
To ai Broda Fuad, wannan abu kan kowa ya riga da ya san ma Broda Fuad saboda siyasa ne, domin wanda suka raba abubuwan ma shugabannin siyasa.
Ni na baka da yake Wannan magana da muke yin ga saman kuɗi gaji, wannan magana da muke yin ga magana ne da yake ya shiga cikin tarihi.
wani magana da zan janye.
Ka gane ku? To duk abin da yake wani ya ji, she saboda kai kuma me shi ya je ci, a she saboda siyasa yayi, iya zamana ba haka ba ne. Ka san kama kana da commission na laifin nan, domin kai kama ka promote wannan abin nan. To kai ba ka san zuciyan shi da niyan da yi ba. Shi yasa na ce ma kuskure ne ka ce saboda siyasa yayi, kuskure ne. Kada shi kun samu case wurin Allah. Abin da ya kamata ka ce na gwama-gwaman shine ka ce kaman Allah ya sa ba saboda siyasa yi ba. Na baka wannan shawara kafin mu sallama kan wannan shirin ga, domin tarihi ya wanke ka kai da shi Allah baku da wani case. Amma ka kiya,
ba na naka ba, Allah ya sa ba dan siyasa yayi ba, amma abin da nake so ka fahimta, ni kalmar siyasa a wuri na ba wani aibi ba ne.
A'a, yanzu da ka neme afuwa, yanzu ka gyara maganan ka shikenan, amma kaka ba ta abin kuma ka ce yanzu ka gyara, ka ce Allah ya sa ba saboda siyasa yi ba. Kaga wurin ka survive.
Wurin nan wurin ka survive.
Brother Fuad, Brother Fuad, Abin da nake so, Brother Fuad, ka dan mu fahimta nan shine yanzu 'yan siyasa in sun mana kyauta ai muna karɓa, inda siyasa aibi ne ai bara mu karɓi a gurin
Na'am. Dan siyasa dan siyasa mai alhairi mutumin kirki ne, domin ai ana son ka yi alhairi, amma mutum bai yi abu saboda siyasa ba, kuna promote wannan abin da kuna karama waɗanda za su yi mishi addu'a gwiwansu, domin wasu suna niyya za su daga hannu su yi addu'a, sai ka zo ka jo saboda siyasa yi, ba saboda wani aikin lada ba ne, saboda siyasa ne. To kaga addu'o'in nan da sai su sa aljihu, ba su sake addu'o'in te.
Yanzu Brother Fuad, a manyan malumanmu na Najeriya akwai wayanda suke yin abubuwa da sai ya ce saboda siyasa ne. Mun sani, mun san su. Manyan maluma na ɓangaren ɗariƙu, ɓangaren Izala, sukan yi abubuwa ce ai saboda siyasa ne. To, Brother Fuad, yin wannan al'amuran da ya yin sai cire su daga maluman su, ko kuma yin wannan abubuwan da suka yi sai zama wannan abun bayi da kyau, ko kuma al'umma mabiyan sun bar bin sallah da wani abu, ba abu ne na aibi ba, tunda shi wannan malami ya riga da ya karɓi muƙamin ya shiga siyasa.
Ba aibi bane siyasa, ba aibi bane siyasa. Siyasa A ji.
Na'am.
Siyasa ba Ba wani aibi bane, amma abin da ke cikin ne kuna da agenda ne, yanda kuka doki abin da zafi kuna Ajandan ku ne ku Ku hana wanda suke da niyyar yi mishi addu'a, su ku hana su da wannan kasu addu'an nan, domin ku ce kamar saboda siyasa yi, ba ya yi shi saboda wato Allah ba ne ko saboda kaza ba ne.
bane. Menene ajandan mu? Menene ajandan?
Wannan na ce muku kaman agenda ne da yake ba za mu yarda da wannan ajandan nan ba. Bari mu switching ka mu duk wani kira kafin mu sauke. Assalamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullah, Mr. Fuad.
Na'am, dan waya, sunanka, daga nake kira?
Sunana Muhammad, ina kiran ka daga Florida.
To, bismillah, Malam Muhammad.
Wallahi ina jin ku kuna ta tattaunawa akan wannan maganan na Dr. Isa Ali Pantami.
Na'am.
So ni abin da nake so in ce shine na ɗan ji maganganun haka dan ban ma san ma an yi kyauta ba, ban yi following up ba, amma dai from daga yanda kuke magana na ɗan fahimci cewan kaman ya raba raguna kuma an yi bidiyo haka dai.
Haka ne.
So abin shine ya ce akwai malaman da suke abin nan, suke rabo wanda ana alakanta su da siyasa. Kuma yana ɗan nuna cewan shi siyasan a gurin shi ba wai wani abu bane. So abin da nake so ya fahimta shine sha'ani na siyasa a Najeriya. Yau idan aka ce muna magana da ni da kai a Najeriya, wani ya ce ai wane ɗan siyasa ne, to ana nufin mutum ne mai kwana-kwana. Ba wai ana alakanta shi da wani mutum straight upright mutum wanda ya san ya kamata ba. Mostly za ka ga idan aka ce wane ɗan siyasa ne, so alakanta mutum da siyasa gaskiyar magana ba wai abu mai kyau ba ne a yaren musamman arewa. Ba wai abu ne mai kyau.
Kagan ko? Brother Ibrahim, ka gani?
A Najeriyance. So idan ya yi wata kyauta aka ce wai ai dan siyasa ya yi kyautan. 'Yan siyasa nawa ne muke da su a Najeriya?
A'a, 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 danwa, Danwa, in ka ce dan siyasa ya yi raba raguna, wannan ba zagi ba ne, amma koko ba mummuna abu ba ne.
Kyautan kuma suna nan ma akan kujerar. Na'am.
Amma in ka zo ka ce wani ya yi domin siyasa, ka gane ko?
Wai dan siyasa.
Wurin nan ne suka ci amanan nan, wurin a cin amanan yake. Amma in ka ce wani dan siyasa ya yi alkhairi, duk duniya dan siyasan da ya yake alkhairi sunan shi alkhairi. Shi ne.
Exactly. Sunan shi alkhairi kuma Idan ɗan siyasa ya yi alkhairi yau, ɗan siyasa a ɗauka ɗan siyasa ya zo ya yi alkhairi yau.
Na'am.
To sai aka ce ɗan siyasan nan dan siyasan ya yi ko kuma dan Allah ya yi, shin ɗan siyasa ba zai iya yin abu dan Allah ba kenan?
A dan wa ina son ka tanye ni, na yi tambaya da zuba ba na amsa ba. Ka tambaye Brother Ibrahim da shi da wanda suke tutuman da kaji nawa suka raba su kuma. Shi ne tambaya na.
Na ji lokacin ban shigo ba, ban ji ma
Na tambaye su ni wanga kare-karen da suke yi ya yi domin siyasa da sauransu, su kuma na tambayan su kan Kibla su ma kaji nawa suka raba. Don Allah ka tanye ni.
Kawai abin da nake so in ɗan ja hankalinmu a kai shine dan Allah duk yanda za mu yi mu dinga kyautata ma mutane zato.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Duk yanda za a kai a kawo, Mu kyautata ma mutane zato, mu tsarkake zuciyarmu, duk abin da mutum zai yi, ko da a ce ko mu dinga ba ma mutane uzuri.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Mu dinga kyautata musu zato. Sannan mu dinga musu fatan alkhairi.
Gaskiya ne.
Akwai mutane da yawa wanda yau suke matsayin shi ba su yi wannan abun ba.
Ba su yi ba. Ba su yi ba.
Suna nan a matsayin shi da yawa ba su yi wannan abun ba. Shi ya fito ya yi, sai mu kyautata musu zato, mu ce kuma Allah ya karɓi abin da ya yi a matsayin ibada.
Allah saka mishi da alkhairi. Amin.
Allah ya ba shi ladan.
Amin, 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 amin.
Niyan shi kuma tsakanin shi da ubangijin shi ne. Mu dai abin da ya bayyana daga gare mu shine yayi aikin alkhairi.
Ah, Brother Ibrahim ya nemi tuba, wai ya yi laifi da ya yi kuskure da ya ce wai saboda siyasa ya yi. Isa Allah, mun gode don wada kira, thank you, mun gode da contribution, Allah saka da alkhairi.
To shi kenan, sai an
Wato, Brother Ibrahim, aka ji da kunninka. Ka ji da kunninka, ka ga yanda bawan Allah nan ya faɗi maka gaskiya. Ka gani, ka ji yanda ya faɗi maka gaskiya da kunni. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Muhammad, Na gajiya?
Fuad. Na'am, da fatan kuna lafiya. Wallahi alhamdulillah.
Masha ya iyali?
Kwana da yawa. Wallahi alhamdulillah, ya na kan iyali kuma?
Mu ma mun gode ma Allah, kowa lafiya, alhamdulillah. Bismillah.
To, Sanda ƙoƙari, ina gaida Brother Ibrahim kuma.
Mun duka Yana gode, yana amsawa.
Amma Mr. Fuad, Nigeria ba wasa bane. Yanzu suna sanin zuciyar mutum ma.
Suna sanin zuciyar mu.
Eh, suna su gane abin da ke zuciyar mutum.
La ilaha illallah.
Ko me kai yani sun san gaibu, abin da ke ɓoye cikin zuciyanka duka sun sani.
Abin ban mamaki. Unbelievable.
Eh, saboda yanzu mutum ya yi irin wanga aiki, addu'a za a yi mishi, ko dai za ta zato ne ya yi domin siyasa, ko dai ya yi domin menene. Addu'a za a yi mai, Allah ya kara mishi, waɗanda ba su da iko su yi nan kuma su ma Allah ba su sa su yi. Ko waɗanda ba su yi nan, domin gashi kowane rana ana kuka wai Najeriya akwai yunwa, a yi taimako, ana neman rago biyu, ana neman rago fudu, ana neman rago biyar, Shehu shi Allah ya taimaki wani ya zo ya ba da, unbelievable, ya yi abin ban mamaki. She mu yi mishi addu'a kawai, mu bar tunani ya yi don siyasa ne ko ba don siyasa ba ne. Addu'a kawai ya kamata a bi shi da shi. Amma in yanzu da za na tunani kamar ya yi don siyasa ne ko ba don siyasa ya yi ba, ai wannan dukan nan yani ana buga joint waɗanda ke so su yi taimako ne.
Exactly. Shi ta Brother Ibrahim, kana kana ji.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa
Mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Wato Sheikh Muhammad ke ne kira daga UAE. Kagan abin da ya zo fari maka ko? Shi yasa wani abu ne da yake, Brother Ibrahim, da kai da battalion ka da kuke wannan abin nan. Wai battalion nan ku janye, ku bar wannan abin nan, in kun yi addu'a ku yi, in ba ku yi kuma ku kama baki ku shiru. Na'am. Eh? An yi maka me?
Na ce kara mun mummunan fahimta fa.
Ai magana.
Kara mun mummunan fahimta, din na ce Isa Ali Pantami dan siyasa ne. Ba matsala ba ne yanzu, din ya raba abu irin na 'yan siyasa, mun ce ya yi siyasa, ba a wani abun damuwa ba ne.
A kun ce ya raba kun ce ya raba domin siyasa yayi, aka kuka faɗi.
Ko ba mu ce bai abun kirki ba.
Ko da yake dazu ka janye, ka nemi gafara, ka tuba.
To.
Dazu dazu an ji.
To,
Eh? Dazu dazu ka ji.
Allah ya ƙara masa, amma dai a'a, Allah ya ƙara masa abubuwan duk da yi, din yayi abubuwa ba matsala ba ne, amma Sheikh Isa Ali Pantami yanzu kan mun san ɗan siyasa ne, kuma muna ganin shi a cikin tarurrukan 'yan siyasan, kuma yayi rabo ne irin na 'yan siyasa.
To a Yanzu
Shine bayanin. Sai dai kawai fatan shine Allah ya sa shi a zuciyan shi yayi ne da kyakkyawan niyya, amma duk abubuwan da yake, Broda Fuad, abubuwa ne na 'yan siyasa. Kowa ya sani.
To abin da Ji addu'an da ya kamata ka yi, ba kai ma yi addu'an ba. Ba ka ma yi ba. Kaga ka kwanta da hankalinka.
To, me zan yi, Broda Fuad?
Addu'an da ya kamata ka yi ne Allah ya sa in kamar da kace ya shiga siyasa yanzu, to Allah ya sa ya zama dan siyasa mai tausan talaka, kuma da alama wannan alkhairin da yake ma talakawa alama ne. Allah sa in ya kai inda yake so ya kai, kar ya manta da talaka, ya tuna da talaka.
Amin. Amin. Amin.
Shine addu'an da ya kamata ka yi. Amma wannan maganar kuke cewa ya yi alheri saboda siyasa da sauran.
Amin. Allah ya sa muna mun yi addu'a.
A yanzu dai ka kuma ka amsa amin. To ka gan kamar ashe aikin da muka yin ya shiga kenan. Mun fahimtar da kai, ka fito tagun, ka zo ka saya inda ya kamata ka tsaya. Eh, ka fito tagun don da muka soma wannan shiri, kai kana sai tagu ne. Kuma yanzu ka dawo ta daman wurin da ya dace kenan, domin komin yanda ake da saɓani, ko mutum kana ga ka disagree da saɓani tsakanin kai da Sheikh Isa Ali Pantami kan wasu topics, issues. In ka kuskura ai kai yayi maka kamar Sheikh Isa Ali Pantami bai yayi alkhairi, kana gan kamar komin da ya duka shi dai bai zama alkhairi, to ka kai lokacin da ka gan alkhairi mutum na yi, ka je kana wani magana daban, domin wannan kaki bambanta tsakanin saɓani kai da mutum da kuma abin da yake karara ne, sai ka kamar kana yi abin nan blindly. To da yawa na nan suna da irin wannan abin, suna push komi da ya yi shi ce siyasa ne, siyasa ne, siyasa ne. Wannan mistake ne, mistake ne, domin abin da ke cikin ne, kaga ya sunan shi Sheikh Isa Ali Pantami, in dai ka ce saboda siyasa ne, zan make wani last point kafin musallama on Cable FM.
Na.
In ka ce Sheikh Isa Ali Pantami saboda siyasa ne kawai ya sa je wannan abin nan, to cikin Gombe da aka ce yana so ya saya as governor, shin ka taba gan ya doki wato raguna ya je ya ce zai je ba wasu masu bautan turu ko mutanen da suka ce za su yanka ragunan su yi Christmas da shi, ko wani addini daban? Kaga ya yi. Amma aka zo wurin jefa kuri'un nan, akwai wanda yake ba musulmai ba cikin Gombe, akwai wanda yake kuma suna bautan turi, gumaka da sauransu nan, ko addinin gargajiya suna wurin nan. To ashe inda haka nan ne, in aka ce saboda siyasa ne kawai yayi, ashe siyasa ma da bai yi kenan ba, domin kana neman kowane vote ne. Da she ce bari ya ba kowa domin samu kuriyun kowa. Da she ce kuma a raguna guda guda 100, ai yanzu in na zo nan raba 100 saboda siyasa, ai aikin bai yi, domin kila na a 100n in mutanen Tijjaniya suka samu 30 ciki, yan Izala suka samu sauran, ai sun wancan sun yi hushi, sun ce ba su jifa min kuriyu ba. A ya kamata in samu miliyan in kaza. Inda saboda siyasa za ka yi abin lissafin nan da baka ka yi, shi yasa abin da ya je yin nan gwargwado ƙarfin da Allah ya bashi ya ji kenan, shi yasa ya je yi.
Haka ne.
Amma dai domin siyasa ne, to baka kai ka solve problems in Nigeria da kuma mutanen state ɗaya Gombe da raguna wato 100 da sama ba, bai yi. Amma wannan ni abin da na ga aikin kirki ne, kuma nauyin da Allah ya sa ya yi ɗauka kan wannan mutane kenan. Yanzu haka da nike magana da kai, wai wa'anda ya raba musu ragunan, malam, suna bacci hankalin su kwance, sun san kamar ranar Idi ya kai, su kuma sun girki gidan, an gasa nama, yaran da ke gidan kuma sun ci sun sha.
Kuma ƙuri'unsu ma Ƙuri'unsu ma kuma da su kaɗa masa, ai duk ba laifi ba ne in sun ajiye ƙuri'unsu ma sun bashi.
Ba batun wani kur'u ba ne wannan, ana gaya maka maganan gaskiya ne. Ba batun kur'u ba, batun sun samu kwanciyar hankali ranar Idi nan, wannan kawai wannan kawai, alhamdulillah.
Sosai. Gaskiya.
Ga wani kira nan.
Haka ne.
Salamu alaikum.
Alhamdulillah, gaskiya ne.
Salamu alaikum. A'a, me kira, ya suna, daga nake kira? Assalamu alaikum, kana jin mu? Ya sunan ka?
Sunana Tasi'u Muhammad Pantami daga Gombe, Nigeria.
Welcome to Kibla FM dan wa ana sauraron ka kai tsaye.
Yawwa, masha Allah. Actually, na kira domin na yaba wa wani bawan Allah da wani brother da ya yi magana daga AEU.
UAE, gaskiya ne.
Yawwa, yake ce yake mamakin 'yan Najeriya yanzu sun fara ganin abin da ke cikin zuciyar mutum kenan. Wannan comment da ya yi gaskiya ya yi kyau, kuma na ji daɗi na kira na yi tomin ɗin shi ne. Sannan shi bawan Allah da yake ganin an yi ko don siyasa ko wani abu, abubuwa da shi professor ya yi, da zai koma baya yi tambaya tun yaushe yake irin wannan hidiman, ba maganar raguna kawai da aka yi yanzu ba, a ta kayan abinci, a ta ɗawainiya na magani, a ta ɗawainiya na 'yan makaranta. Akwai abubuwa da yawa da professor yake waɗanda wasu ma ba a sanin yayi, sai dai wanda aka yi wasu fito su ce yayi musu kaza. To watakila ya koma baya je ya yi tambaya, ya yi bincike a kai. Shi ma da yake criticizing din, muna fata shi ma ya samu ya yi wa mutane.
Allah ba shi iko shi mai gaskiya ne, amin.
Idan ya samu yana yi wa mutane, Za a ce shi ma yana yi don siyasa ne ko don wani abu?
Brother Ibrahim, addu'an da dawan ga yayi, wallahi ka ce amin, wa Allah ya ba ka kuma iko kai ka yi abin da professor yayin nan.
Sosai muna buƙatar
Eh, amin. Allah Ubangiji ya bani iko na yi, ni ma na yi, amma ba dan siyasa ba, ni ma na yi.
Yana kallon, yana bibiyan ina ne wani zai yi tuntube ya fito da sharri, ina ne wani zai yi kuskure, shi kuskuren kawai yake bi in akwai kenan. Maimakon duk abu al'amari kamar yadda ka faɗa, kamar yadda wancan bawan Allah ya faɗa, yana da kyau a kullum mu riƙa yi wa mutane zato na alkhairi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
So wannan shi ne dan comment da zan yi.
Mun gode maka.
Ina dan ba da contribution a base na Abuja, amma ni dan Gombe ne, yanzu haka na taho sallah kenan Gombe.
Allah sa yi sallah lafiya. Mun gode da kira, dan uwa. Thank you. Assalamu alaikum. Bawan Allah nan kaga ya ba da good contribution. Shi nan yana cikin shaidu wanda ya ce kai abin da baka sani ba, ka je ka tambaya. Ba farko yin wannan aikin alheri ba da shi Professor Pantami yake gaba. Ka gani, shi yasa nake cewa kamar Brother Ibrahim, ko menene ya zo ya fito, ka duba da positive side abin nan. Ku duba positive side nan. Ku bar ba abin na wani ma'anan da yake ba shi ba ne. Abin da Sheikh Isa Ali Pantami ya yi tsakani da Allah, aiki ne da yake ya kamata ya zama example wanda baka kana yi ko baka da iko yi. Kar ka bari ya zama maka abin hasada ko ya dame ka. Ka yi addu'a Allah ya baka iko wata rana kai kuma ka zo ka raba shanu dubu dubu. Ka gane? Amma mutum she kai zuciyanka ya zafi, kana damuwa kamar, ah, mutumin ga kai baka kaunan shi, ko ka kai kada shi kuna da wani saɓani kan wani issues, ya ja wannan abin. An da haka nan waɗanda kake ƙoƙari ka bata shi ka ba su, yanzu aikin ka wuya ke na ho. Sai sa ka je ka canja abin da yi na ka bashi wani ma'ana daban. A'a, a'a, wannan wrong move ne, wrong move ne. Ya kamata kana son ka yi ma kanka adalci, ka yi ƙoƙari ka ba shi crediting da yake due. Sa'annan ka komo kan inda kuke da saɓani a yi karatu, domin malami ne ya defend kanshi. Amma ka ku doki abin nan kuna wasa da shi domin ku karama mutane gwiwa. Akwai waɗanda yake sun yi niyya za su yi wannan abin ga yadda kuke ga sun ji tsoro, domin ya ce shi dan siyasa ne. In ya zo yanzu gano su Brother Ibrahim da mabiyan shi sun fito su zo su ce kaman domin siyasa yi. Sai yasa ina baka shawara, wannan zaton nan ku bari, ku daina. Ga wani
kira kuma nan. Dan ina da wani abun cewa.
Eh, kafin haka bari mu doki wannan kiran ga. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam, Alhaji Fuad.
Na'am, dan uwa.
Ana kira daga Katsina.
Daga Katsina, masha Allah. Malam Bashir Isa, bismillah.
Yawa, ina kira ma fatan alheri.
Thank you.
Yawa, sannan kuma shi Brother Ibrahim, shi ma mai fata alheri. Saboda shi ɗan Najeriya ne, kuma duk ya san abubuwan da ke faruwa, kuma ya san halin malamanmu.
Eh, amma wannan dai in ka ce za ka raba ni fata alheri, za ka raba biyu, ka ba shi rabi, ka ba ni rabi, wannan ba zan yarda ba. Ba zan yarda ba. Domin shi abin da Brother Ibrahim ya zo na yi, yana kwankwanto abin da ke cikin zukatan mutane. Wannan nake cewa ya bari. Abin niyyar da mutum ya yi abu da shi, ba ka iya ka zo ka ce ya yi shi saboda siyasa ne. Ko da yake ya ba da haƙuri, amma abin gaskiya ya taka kaya.
A'a, ya san tarihin shi Sheikh ne. Kuma in kaga Hausawa sun ce in kaga kare yana sansana takalmi, to zai ɗauka. Da alamu haka ake gani, shi yasa ba shi Brother Ibrahim ba, da yawa gaskiya sun san cewar yana yi ne saboda siyasa. Yana gyarawa.
Kai kuma ka yarda kamar saboda siyasa yake yi?
Na yadda. Na
Menene hujjanka?
Eh?
Ina son ka bani hujja, hujjan nan kuma ban son zato. Ban son zato ya zamana kamar shi ya faɗi. Ina son ka gaya min kamar shi Professor Pantami ya faɗi da bakin shi saboda siyasa ya yi, ko kuwa a yi maka wahayi ne, wanne ne?
A'a, kamar yadda dai na ce, in ka ga kare na sansana takalmi.
A'a, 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 ba na karɓan wannan. Na ce tun da ka ce saboda siyasa ne Professor Pantami ya raba raguna ya ba talakawan, she na ce ka bani hujjanka, she na ce cikin hujjojin nan ina son ka ce gashi shi ya faɗa da bakin shi, ko a mala'ika Jibril ya zo maka wahayi, wanne ne kake da shi?
Dalili ɗaya, ya shiga siyasa.
A'a, a'a, wannan na ga maka ji, a matsayin mu musulmai, hujjan da ake aiki da shi ke ga shine me shi ya fada ya ce haka ne, ko a yi maka wahayi. Cikin guda biyun ga shine za mu doki maganan gaskiya kenan. Wanne kake da shi?
To gaskiya ba ni da ɗaya, amma dai.
To nan dan wa kagan tun da ka ce ba ka da ɗaya, to wurin nan in ka saya wurin nan baka samun laifi. Ka gane ko? In ka saya wurin baka samun laifi domin ba ka yi zato ba, amma da ka geta da wurin nan zato kenan, wurin laifi na wurin nan. Laifi na wurin.
To gaskiya to a ƙarshe dai mu ne mai fatan alheri.
Masha Allah, yanzu kai aiki. Yanzu kai aiki. Yanzu kai aiki.
Muna fatan sauran malamai da 'yan siyasa za su yi koyi da shi.
Masha Allah, amin ya Allah, mun gode ƙwarai, Allah saka maka da alkhairi. Kaga Brother Ibrahim dan ya kira ya karu, ya gane yadda ake yi abin yanzu. Kibla FM kenan. Bismillah, Brother Ibrahim.
Ni Brother Fuad, abin da zan ce, an bani dama?
A an hana ka magana ne tun da zo ba kake tutubewa? Kake ta tutube.
Sai an bani dama ai.
Ya salam.
Tunda dai an mun mummunan fahimta.
Na'am.
Wato abin da nake so Brother Fuad a fahimta a nan shine a cikin maluma da muke da su a Najeriya.
Na'am.
Gaba ɗaya akwai malamin da ya iya cire wannan tsululun kuɗi da ya yi irin wannan al'amari na alkhairi ɗin a bayyane? Babu. Abin da ya bayyana ba.
Kila akwai wanda kai baka sani ba.
Babu, Babu, Brother Fuad, babu malamin da ya cire kuɗi kusan naira miliyan 500, wato miliyan 400 da wani abu tsakanin raguna da shaguna, rago da shanu da kuma kuɗin da ya raba ma al'umma. Sheikh Isa Ali Pantami, mun san wato malami ne, ba wai mutumi ne ɗan kasuwa ba. In ba dai shiga siyasa da ya ba, za a ma iya cewa wannan tsululun kuɗin da ya samu ɗin wato menene in ba a siyasa ba. To ka gani shi ne hujjanmu ƙarfafa na faɗan wannan magana, amma aikin alkhairi ne.
Brother Ibrahim, saya wurin, saya wurin, saya wurin, saya wurin. Wannan wurin nan, saya wurin nan, saya, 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 saya. Ina so ka gane, kaka shiga wannan wurin nan. Ba wani, baka da wani wanga da zaka shiga wurin nan. Bari in ga maka, kaga ina da wani abu ne, in ban san mutum personally ba, ina ya in use wasu intelligence in fahimce mutum. Ka gane ko? Shi Professor Isa Ali Pantami wani mutum ne da yake malami ne, amma malami ne kuma da yake ya waye. Ka fahimta ko?
Na'am.
Ya waye.
Gaskiya ne.
Malami kuma da yake yana da wato multidimensional wato knowledge. Knowledge shi na yana ya fito multidimensionally. Arabiya, Inglishiya, wato shanin computer na ilimin zamani da kuma addini. Kana ji ko? Ire-iren mutane kamar shi nan, wato suna build wato wealth ya fi samaninka kuma ba ci da addini ciki. Suna da a lot of wato background, intelligence, information, da education da za su mix up su create their own businesses. Wasu na nan kila businesses na suna nan cikin gari, kai ba ka san nashi ba no. Wani nan na nan akwai enterprises da daman da yake nashi, you don't know. Those people are clever. Shi yasa in ya zo wurin mu shi ya yi alkhairi, shi kana irin wannan tunanin da kake yin nan, malam, ka saura baya cikin fahimtar wasu mutane kenan. Shi nake ga maka, akwai wanda za ka duba kuma ka study. Ina kawo ka. Akwai wanda kuma za ka use wannan intelligence nan ka kamo shi kuma to the opposite of abin da na faɗi nan. Amma shi Professor Isa Ali Pantami, ni na betinka ban ba wai na je na tabbatar da abin nan ba. Ina kawo ka. Sama kuri, sama kuri, ina kawo ka. Na betinka ba wai na je na samu abin ba, amma in ka ba shi computer wanda internet ke kai, Sai ka ba wato Sheikh Isa Ali Pantami, Brother Ibrahim, ni na ce maka kamar he knows what to do. Yaya mutum ne da yake yaya create business da kuma wealth kan computer. Intelligent person ne. Shi yasa bari batun magana kake yi kaman kana so ka kawo ka raise wani alarm in the source of kuɗin shi fito, mene yake shi malami ne. A ba irin wannan malami ba, I don't believe so.
To ai Brother Fuad, shigansa siyasa dai shine kuɗin Professor Isa Ali Pantami ya fita. A sanin mu da shi malami da koyarwan shi a university duka mun san shi lokacin na da ilimi na doktansa. Duka da yi wannan abubuwan ba san da ya shiga ministansa.
Kafin ga wani Kafin ya shiga aikin ministan nan, kafin ya shiga aikin ministan nan, shin ya san wato computer technology ko bai sani ba?
ya fara yi. Ya sani.
Saboda wannan ma aka ba shi aikin minista, ya qualify to wannan aikin nan, ko ba haka ba?
Yes, sosai ma.
She kana so ni ya da kaman mutum da yake ya san technology da computer system bai je create wealth ya sai raguna 100? Haba ka kuma raguna 100.
Zai create.
Exactly.
Ai bro da
ina kawo ka ce sa wannan maganan kan nan ka fidda shi. Mutum da ke da irin wannan expertise, yake da wannan intelligence, yake da wannan resume, har aka consider aka bashi wannan position nan, shi dai je ya sai raguna guda guda 100 da sama ya raba, shi ya zama wa mutane wai na samu wannan kuɗin nan. To duk wanda ke da irin wannan ilimin da yake da shi nan, ko da mai shi bai shiga gwamnatin Najeriya ba, raguna wato 100 nan mai shi within wani short time ya yi tara arzikin da zai yi wannan aikin nan. Shi yasa don Allah bari wannan magana.
Zai iya.
Bari wannan magana.
To na yadda, Brother Fuad, da wannan. And then kuma bayan ya saya sai ba wa wani dan majalisan jiha ya ce shi zai jagoranci rabawa.
A'a, a'a, a'a.
Ba malami dan uwansa ne a garin?
No, ba wani criteria.
Dan siyasa ya ce shi zai raba.
Ba wani criteria. Duk wanda ka yarda da shi, ka amince kamar mai shi adili ne.
Ko kaga wannan point din, Brother Fuad, bare bugu a wurin ka ba. Ba yanda za a ce malami ne dan siyasa, malami kuma ya ba wa dan siyasa ya raba masa kaya.
To wace
kaga abu ya zama ya raba ma yan siyasa yan uwansa kenan.
To Brother Ibrahim, bari in gaya maka wani abu. Ni yanzu nan, yanzu nan hakan ga she na zo da wani abu zan je raba. Ko da yake ba in na zo da shi ba ne fira, magana ke kawo magana. Ko? Magana ke kawo magana. Cikin inda kake Bauchi, nakan sa ka ka je ka raba abu ka ba talakawa, ko ba haka ba ne?
Yes, sosai ma, sosai ma.
Amma akwai malamai wurin da na taba zuwa na nemo wani malami na ce shi ya je raba. Ba wani haka, kai ne wanda na yadda ka a sama kuri. No, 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 no. Kai ne wanda na yadda kamar na sa hannu kuma ka je kai wannan, ba sai na je na nemo wani malami ba. Shi yasa wanda ka san shi, ka san kamar ka ce je yi wannan abin ya yi, ka yarda da shi, shi kenan criterion kenan. Ba ka buƙata ka je ka nemo wani malami, yasa in this case wani malami dan wani shi ya zo ya sai ya raba. In ji waye faɗi wannan abin nan? Waye faɗi? Don Allah ku bari.
Shi ne ya nemi ɗan siyasa, yanzu dai ya nemi ɗan siyasa wato mai amana kenan sai ba shi rabo. To masha Allah.
Eh, duk mai amana duka ko dan kowane sana'a yake, inda wato mutum ne mai amana, kana sa shi ya ses abu ya je yi. Wannan ba wani laifi ba ne in ka yarda kamar abin da kake
Domin dalilin da ya sa kaga na kawo haka shine na san da tun tafiyarsa da gan shi da alarammansa ne, duk abubuwa zaka ji na ce Alaramma na, Alaramma na, to sai kuma yanzu ban ga alaramman ba, na ga shine dalilin yin wannan tambaya din da.
Shin alaramman matan shi ne? A tambaya nake yi.
A'a, ba.
Ji, Alaramma da kake tauna matan Sheikh Isa Ali Pantami shi ne alaramman matan shi ne.
A'a, Alaramma dai tare ake gwagwarmaya
addini. Ina tambayan ka shin ina tambayan ka.
da'awa tare ake
Shin ya aure shi, matan shi ne alaramman da?
A'a, ba matan shi
ba ne. Tunda matan shi ba ne, ka zo ka ce wai yana yawo kuma bai zuwa da alaramman nan. Ai mun da matan shi ne ya gudu yake ta wannan ce shi ba matan shi ba ne. Shi yasa wannan magana kake yin gani, magana da kake fito da maganganun ka bau. Shi yasa yanzu ka zo ka alarama bai yawo da alarama ci. Brother Ibrahim, shani Alkur'ani duk inda ka tafi.
Na'am.
Akwai alaramomi. Ke sa wannan maganar nan kana zo da shurin ma wai ya ti bai ti da alarama ba da sauransu. Alaraman nan kuma kowa da shi kuma wannan abin ba kar ya fada cikin wannan abin da ba magana ba ne. Shi ba matan shi ba ne, ko da mutum ya yi wani occupied, shi ba ka gan shi ba kwana 2, ba aure ba ne. Ba wani aure tsakanin ku balle ce wani wanga ya gudu ya bar aikin aure. Kai kuma kana da iyali, move on with abin da ke gabanka. Ba wani Obligation kaman kana yawo ka ta zuwa da alarammanka. Don Allah, wannan magana kunna shi ba ku sa shara. Ku sa shara kawai. Ku sa shara.
Aha, to shi kenan, Brother Fuad, ka faɗi magana, ya nemi mai amana ɗan siyasa ya bashi rabon kaya a jihar Gombe da kuma Najeriya gaba ɗaya. Shi kenan, na yarda da wannan magana ɗin.
Garaji.
Na yarda ai.
Abin da yayi na raba Abin da yayi na raba wannan ragunan ga shi Sheikh Professor Isa Ali Pantami Hafizahullah da ya share ma wasu talakawa awaye, ya raba musu raguna.
Eh, na yarda.
Adadin ragunan nawa ne? In na faɗi ka ta bani da sauri.
150.
150.
Adadi wajen 150.
Shanaye kuma nawa? Shanu nawa ya raba?
Shanu guda 12.
12 da kuɗi. Adadin kudade
Da kuɗi kuma ma mutane. Duka dai da kuɗin shanu da kuɗin raguna kusan miliyan 440 da wani abu.
To Allah ya sa Muna rokan Allah Azza wa Jal ya sa shekaran da next year da shekarun da zai zo mu ji Sheikh Isa Ali Pantami ya raba wato ragunan ga sun kai 1000 ko 500 ko wato 300.
Abin da ya kashe. Amin. Amin.
Ya fi wanda ya raba ga.
Amin.
Sannan shanun kuma adadin kuma ya karu. Sannan kuma wanda za su raban nan kuma in da zaɓe su, mun sa Allah ya sa mu samu dama mu sa Brother Ibrahim cikin da za su raba kayan domin da zaman lafiya. Allah ya sa mu samu a tun da Ji, ji, ji.
A'a, a nemi su alaramma. A nemi su alaramma.
Ji, Allah sa a tuna da kai, kai kuma sa ka cikin da za su raba ragunan nan da kayan. Alarama kuma shi ma Allah sa shi ma ya samu ya shiga cikin da za su saya a raba. To kaga wannan yana kawo mu to wani last point mu kafin mu gama wannan shiri.
Na.
Shine me?
Na.
Akwai wasu element kuma, Brother Ibrahim. In na zaɓe kai, in na ce ka je ka saya ka yi mini wani abu. Wani kuma in ba shi na sa ya je yi ba, komin yanda zai yi ya taimaka ma waɗanda za su bata aikin alkhairi na shi yayi.
Eh, haka ne kuma.
Domin ya nuna wani dauda kanka da na sa ka je ka yi. Wani kuma shi kuma mu shi kenan. Domin ba shi aka sa ba. To irin wanga aiki da Sheikh Isa Ali Pantami ya yi na raba matalakawa abin da za su yi a yanka na idi da shi, akwai wasu elementin da yake su kuma za su damu kaman ba su suka shiye suka yi ba. Wani na nan yana duba kaman Yana duba kaman maybe kai da shi ne farko, amma rayuwar duniya ma yanda yake kenan, wani kai da shi ne farko, amma ƙarshen kuma kada wani ne.
haka ne. Haka ne.
Ka gani, wani na nan farkon rayuwanka ka san shi, amma wani kuma na nan Ubangiji ya yi shi kaman kai da shi ƙarshen nan ku yi tafiya tare.
Haka ne.
To wasu suna da so entitled, suna feel kaman suna akwai wani bashi da ya kamata ka biya domin maybe sun mingle da kai in the beginning. Ba wani wannan abin nan. Wanda kake da wannan responsibility kan mai shi shine matanka da ayanka da kuma yayinka.
Eh, da iyaye, haka ne.
Amma duk wanda yake abota aka zo aka ce ayi wani business ko ayi wani zama tare, in rabo ya zo, kada mutane su yi bira, kar su mai da abin nan kaman lifelong za su pursue wato negativity kan mai shi, za su pursue wato su kwaba mai shi wato dauda ko me yayi, no matter what it is, su kwaba mishi dauda, su bada abin ya look negative ko da yake abin alkhairi ne. Da wannan mutanen nan kuma Na'am.
Amma ko Brother Fuad. Gaskiya ne. Ni Brother Fuad, idan an taso tare an yi gwagwarmaya, Brother Fuad, tun lokacin da ba a da shi. Shawari ne mai kyau, ba wai dole ba, ya kamata a dinga tuna baya. Mutum da kun tashi baku da shi tare da shi, in Allah ya ɗaukaka ka, to inda halin taimako, kada ya zamto kuma ka nemo wasu bare wanda za ka zo ka sa su ci wannan arziki din. Ya kamata a tuna da wayanda aka gwagwarmaya.
Jinan, Brother Ibrahim. Fir'auna da Musa sun tashi tare gida ɗaya.
Sai sa wani na nan in ka gan kamar ina kawo ka, wani na nan ka tashi da shi, in ka ce saboda shi kawai za ku proceed too long, ka yi mistake.
Eh, amma ba su yi gwagwarmaya ba. No.
Wani na nan ka tashi da shi farko, amma Fir'auna ne. Musa kuma layin shi daban. Yasa inda Musa zai bi ya bi, ya bar Fir'auna kuma da yake. Wannan wani figure of speech ne. Ka gani, yasa wani na nan kai da shi ne da beginning kuka tashi tare, wani ma shi zai rene ka.
Haka.
Amma dai akwai wani abin da yake cikin destiny da ya kan lokacin da yake ideology ya yi different, ko ka gan kamar wani abu ya zo ya bata wani yarda tsakanin mutane. Ko wani na nan wani lokaci ma bale wani lokaci na nan in mutum yana da matsayi ko yana da wani position, ba wai kamar yana gudu mutane ba ne.
haka na
Bari in baka wani hint nan, Brother Ibrahim.
Na.
Mutum in kana hawo matsayi kuma kana zama target at the same time, ka san wannan?
Eh, haka ne faruwa, gaskiya ne.
To akwai wasu mutane kuma na nan da yake in kana hau matsayi, Ubangiji na daga kai, she kai kasance su wannan mutanen baka realize kaman kai inda Allah ya je kana baka realize da kyau ba.
Gaskiya ne.
Brother Ibrahim, wani rana wani sakaci za a yi, an waye gari an doke ka, an da ka cikin dajin Sambisa fawo.
Eh, haka ma ina faruwa, gaskiya ne.
Akwai wani abu na nan to do with security.
Gaskiya ne.
Akwai wasu abubuwa, wani abu na nan da yake wani lokaci na nan ka taba yin wani decision, maybe wani bai ji daɗi ba, to wannan rana ka zama target, yana neman ka kullum. Shi yasa inda aka san kana zama farko da wurin nan, daga mai sayar da shayi she wani abokanan ka biyu ku fida ku tashi kawai cikin tsakiyar daren nan, wallahi ka guntu ka koma wurin ka je ka zauna wurin nan saka ka aka waƙa nan baka kai wannan abin nan. Rayuwanka ya change, destiny ya play role. Yasa duk wanda yake kana gan kamar yana expect kamar kai dai ka maintain the same wangan nan kai ta me shi kuma na nufin kamar Ba zai yiwu ba.
Ah, ba zai yiwu ba.
Me shi na nufin kamar kai yadda kake yau na yeah, muna ji, go ahead.
Ayo, shi yasa wasu mutanenmu Za ka ga suna mutanenmu, za ka ga irin wannan abin ya faru da kai, irin ka samu wani mukami wanda ba za ka iya zama da su ba, sai ka ga suna ce maka ai wani ya zama mai girman kai, tare muka tashi da shi, tare muke abu da shi.
Ba girman kai bane.
Ba girman kai bane.
Ba girman kai bane.
Kamar yadda Broda Fuad ka faɗa ne, saboda security, domin kai yanzu ka zama target, akwai abubuwan rayuwar mutane da yawa kai kake controlling.
Akwai lot of reasons.
To kaga dole ya zamto ka dinga isolating kanka, kana keɓance kanka, domin idan aka taɓa ka kamar an taɓa al'umma ne. To wannan ba girman kai ba ne, wato neman wato kariya ne.
Ba girman kai bane. Brother Ibrahim, duba, akwai wasu na nan yanzu haka, ba Sheikh Pantami kawai ba, akwai su manya-manyan mutane da su suna neman hanyar da za su kulla musu wani shari ne wo. Kuma su kuma da kansu sun san kamar akwai wani element ne, sun sani sarai. Shi yasa wani lokacin nan in da su bi da waɗanda yake suna fada kawai kan social media, wallahi an gama da su, an gama da su.
Sosai ma.
Domin wani na kan social media, irin threat da kake face, irin ababen da kake ji da shi, shi bai sani ba wo. Esa in ka kuma ka ce kamar kai tun da views mutane kaza ne, bari in canja abu yi kaza, malam, turanan na ka samu matsala kenan. Ka samu matsala.
Ai kullum he ka canja abu. Kullum za ka yi ta canja abu kenan in dai za ka ji biyu na mutane.
Ka samu matsala. Shi yasa wasu mutane ya kamata su ta adalci in ya zo suna compare kamar me yasa wani da wani relations tsakanin su ya sake, me yasa wani da wani, wani kuma shi ya ce kamar to me yasa malam kaza shi kuma bai yin kamar malam kaza. Mutane, kowane mutum, mutane biyu ka gani ba identical ba ne, situations ba ɗaya ba ne sam.
Eh, ba ɗaya ba ne.
To yanzu ka ga wani mugun mutum ya shiga cikin kasuwa da niyya za shi yi ta'addanci, amma ai da ya shiga kasuwa na ga mutane dubayya, amma yana neman wanda yake da matsala da shi. Ka gani, yana neman wanda shi wanda yake nema shi yake nema. Amma kaga wani kuma ya zo ya wuce, irin wanda ake nema guda gudan ya zo ya wuce, ba damu da shi ba, domin ba shi ne ake nema ba. Ka gane ko? Amma in ka zo ka ajiye su, ka ce kamar su bin duka malamai ne. Yau Sheikh Mahmud Jafar rahimahullah daga Kano, Ai Kano ga malamai dubayya. Me yasa aka target shi?
Haka ne.
Ka gani, ashe shi yake nema, shi mai shi ke nema. Ka gani, shi yasa yanzu sai ka ce kamar, ah, me yasa sauran malamai na duka bai target ko ba? Ashe ka gan kowa da wanda yake nema wo. Shi yasa in ka ce kaman tun da wannan abin ya faru da Sheikh Mahmud Jafar, kana gan kamar wasu malamai ba su ɗauki wani mataki ba yadda za su kare kansu?
A dole, an ɗauki mataki, an ɗauki mataki.
Shi yasa wasu na nan suna mantuwa da wasu ababen da yake ya faru da a wasu, wato akwai reasons. Shi yasa ya kamata ta uziri, a ta uziri kan wannan abin nan. Kar ka doki abin nan ka ce wa girman kai ne, yana da ji ko yana da zafi, kana neman mutum baka same shi ba, gaskiya. Ka gane ko? Ka je ka kira shi bai dokan waya, ko kana neman ku zauna da shi ba ku samu ku zauna da shi ba. Wasu sai su doke shi girman kai ne, amma not necessarily. Amma wani rana na nan, maybe in ya san kamar wani ke kira, kun yi zauna da shi, ku yi magana da shi yanda kake ga ya zauna da wani ko wani, kun yi the same thing. Amma wani na nan shi dai ya frustrate, kamar shi ba samu lokacin shi ba, baya yin wanga da shi ba, shi gan kamar shi blow abin nan, yana so ya characterize mai shi as wani arrogant, wani kaza. Ni in kana da wani personal thing against wani, gaskiya muna ji abin da kake faɗi wannan ne, amma in ka generalize abin nan kan mai shi, kamar mai shi bai da any, wato bai yayi alkhairi, wannan nan ba mu karɓan wannan. Ka gane ku? Ba mu karɓan wannan, domin kowa na yi alkhairi, kowa kuma na yi kuskure. Gobe gobe in yayi wani kuskure, haka kuma za mu faɗi, mu ba da ra'ayinmu. Amma abin da ya yi yau na raba ma bayan Allah talaka raguna wato 150 su yi layya da shi, da kuma shanu 12 da manya-manyan kudade, Ubangiji Azza wa Jal ya sassaka ma Sheikh Professor Isa Ali Pantami wato da alkhairi, ya bashi lafiya da yawanci rai. Sa'an nan kuma kurakuran da yake yi da ya sa wasu kuma suke mishi wani mummunan zato, wanda ya sani Allah ya bashi iko ya gyara, ya gyaggyara. Wanda bai sani ba, in su kuma ne ba su gane ba, Ubangiji ya sa su fahimce shi, domin ka gan both ways ne, ya so a fahimci juna da adalci. Ina ce Brother Ibrahim, with wannan na ce kai muna magana na ƙarshe mu sallama. Na'am.
To, Brother Fuad, magana ta ta ƙarshe shine Isa Ali Pantami, Allah ya saka masa da alkhairi, yanda ya sa farin ciki a cikin fuskan wato talakawa da mabukatan nan da marayu na wannan rabo da ya musu na sallah. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ya yawaita irinsu da yawa su zo su taimaka wa al'umma a cikin wato wannan hali da ake ciki, ko da ma da abincin da za a ci ne, ba wai sai ragon wato sallah ɗin ba. In ma abin da ya yi yana da wani bukatansa ɓoyayye a zuciyan shi, to Allah ya cika masa wannan buri nashi. Wannan shine magana ta ta ƙarshe, Brother Fuad, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin. Kuma kaga abin da ya kara burge ni kuma, Brother Ibrahim, wato wannan ragunan nan da ya raba matalakawa nan, lafiyayyen raguna ne. Ka san wasu na nan za su yi alhairi, sai su je su sai wani raguna masu ciwo ciwo suna rabawa. Shi na nan da ya raba nan lafiya ba kan na ga video kai ba ka gani ba ne?
Brother Fuad, ko kana cikin supplier ne kam ko akwai?
A'a, ragunan da ya raba nan, kada kanka do ragunan sayayyu, masu ƙarfi, masu lafiya, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Kagan shanun kuma sayayyu.
Shanun ma sun fi girma. Manya.
Domin kagan da yake ya bi sunna, ya bi sunna, domin manzo Allah ya ce ragon da za a layya da shi kasance lafiyayye rago ne. Kaga ma wasu saboda cheap sun je su sai ragon da yake ya kusa wani kwanciya, shi a za ba talaka wai yanka da sauri. Ana baka ba shi a ce wai kaka jira ranar Idi ka yanka fa, wai ka shi da sauri. Wallahi rago. Ya salam. Muna godiya da wanda kuka saurara wannan presentation episode na Open Discussion. Allah ya sa a ci sallah lafiya. Until wani lokaci, kowa ku have a good night. Muna ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.